Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umman musulmi na duniya baki ɗaya, ina gaishe da kowa da kowa da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin. Insha Allahu Rabbi, a yau na taho mana da wasu sirrika wanda ya kamata mu sani masu mahimmanci na dangane da duwatsu da ake amfani da su a zobe ko a gida. Insha Allahu Rabbi, za mu kawo su ɗaya bayan ɗaya, za mu kawo amfanin su insha Allahu Rabbi, kuma duka masu sauƙi ne, ba masu muguwar tsada can can ba insha Allahu Rabbi. In Allah ya yarda za a faɗa fa'idar su da amfanin su insha Allahu Rabbi. Kar a manta da liking da subscribing da sharing wa ‘yan uwa da abokanan arziki insha Allah. Akwai dutse na farko wanda za a ga yanzu ana yayinsa musamman a ƙasashen waje, wanda za ku ga yana sauya kala idan aka sa shi a ruwan zafi ko aka sa shi a abu mai sanyi, za ku ga yana canjawa. Wani kuma yana canjawa ne saboda yanayin ɗumin jikin mutum, idan ba ka da lafiya ya canja, in kana da lafiya ya canja. To suna gwada shi ne akai-akai, ma'ana saboda a ga yanayin canjawarsa. To shi wannan dutse mai caccanjawa dai yana da amfani kamar zuƙe zazzaɓi ko mura ko abin da ya shafi waɗannan cututtuka, musamman ga yara waɗanda ba sa iya sanin ina yake musu ciwo. Idan aka sa musu shi, to da yardar Allah idan wani abu na faruwa da su, dutsen zai nuna domin zai canja kalar da za a gane da yardar Allah da amincewarsa. ‘Yan mata sosai suna amfani da shi, haka wasu ma maza da yawa suna amfani da shi. Yana maganin farin jini sosai, yana janyo hankali, kuma yana tattaro zukatan masoya tattare da kai. Kuma taurarin mutum suna haskawa. To wannan shi ne a kaɗan daga cikin aikin wannan dutse. Kuma akwai dutsen shi, akwai dutsen shi mai ƙarau kamar glass dai, to duka amfanin su ɗaya. Mafi yawa a ƙasashen waje wannan wanda suke nuna mafi yawa glass ɗin ne. Glass ɗin ne kuma duka amfanin su ɗaya, saboda da dutsen aka ƙara mai sinadari aka yi shi don ya ɗan yi yawa, sai ya zama aka yi shi kamar glass. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Sai kuma mu je dutse na biyu. Na'am, sai wannan dutse da za ku gan shi a hannu haka, za ku ga yana muku shige da diamond, kuma ba diamond ba ne, kuma dutse ne shi ma haka yake, kuma dutse ne mai kyau mai daraja. Yana da kyau, yana da amfani, kuma shi ana ajiye shi a gida domin yana haɗa kan waɗanda suke waje, sannan yana kawo farin ciki, yana kawo fahimtar juna tsakanin mutanen da suke waje kenan. Wannan dutse yana sa kwanciyar hankali, kuma da wahala ka ga inda dutsen nan yake ba su zama abin sha'awa a idon jama'a ba, ko kuma a yadda za a rinƙa ganin mu'amalar su, to za ku ga ana ƙaunar su, ana sha'awar yadda zaman su yake, saboda dutsen nan yana janye duk wani abu na ɓacin rai da damuwa, kuma yana tabbatar da farin ciki da yardar Allah. Shi ma kuma ba dutse ba ne mai tsananin tsada insha Allahu Rabbi. Na'am, sai kuma wani farin dutsen shi ma ɗan baiwa wanda za ku ga idan an haska shi, shi yana canja kamanni, yana canjawa, ya danganta da yanayin hasken da ka yi amfani da shi. Idan haske ne fari, to zai baka irin wannan hasken da ka gani, ko kuma wani kalar haske dai, ya danganta. To wannan dutse yana da matuƙar amfani domin kamar ka ɗibo wa kanka security ne masu kula da kai da lafiyarka. Yana gadin wanda yake mallakinsa, sannan yakan zama abin so ga mai shi, ma'ana idan kana da dutsen za ka ga kana son shi, kuma duk wani mai ƙaunar ka na gaskiya za ka ga ya ci gaba da son ka, yana son ka, sannan kuma yana korar ko yana fusata waɗanda ba zama suke da kai zuciya ɗaya ba, mutane masu fuska biyu. To za ka ga kawai za ka ga su da kansu suna zamewa tattare da kai, ba sa son kuma ci gaba da mu'amala da kai, saboda daman dama kaɗan suke nema a kanka su cutar da kai. To cikin hukuncin Ubangiji za su ji kawai in suna tare da kai wani abu yana gundurar su, to so za su so su rabu da kai ba tare da sun cutar da kai ba da yardar Allah da amincewarsa. Shi ma wannan ana ajiye shi ne a waje ko gida ko ofis ko dai wani guri da ake son a ajiye shi insha Allah.
Na'am, sai kuma waɗannan duwatsu za ku gan su guda biyar, to haka ake ba wa mutum guda biyar ko kuma guda uku. To shi ma waɗannan dutse ne wanda mamallakinsa cikin hukuncin Ubangiji za ku gan shi yana tare da nutsuwa, sannan kuma yana sa mace ko namiji ɗaukar hankalin jama'a, sannan kuma yana buɗe ƙwaƙwalwar mutane kamar ko yara ko matasa masu karatu haka, sannan kuma yana gyara ƙwaƙwalwar mutum da harshensa gurin sauƙin iya karatu ko kuma ɗaukar abin da ake koya mai ko karantawa da yardar Allah. Sannan kuma dutse ne wanda yake sa cikin hukuncin Ubangiji ka ga mai shi kuɗi bai yanke mai ba, yana samun kuɗi insha Allah. Ko da ya kasance studio ne, ba wani mai sana'a ba ce, ɗan abin da ake bashi da yardar Allah kafin kuɗi ya yanke masa ya samu wani ko an bashi wani cikin hukuncin Ubangiji. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Shi ma wannan dutsen ana ajiye shi a inda ake ajiye littattafai ko kuma a cikin kaya ko ma dai kawai a ɗaki ko ma a yi decorate ɗin waje da shi, duka ana yi. Allah ya sa mu dace. Na'am, shi wannan dutse na gaba da kuka gan shi mai kama da yankan alƙalami, shi in kun duba jikinsa za ku ga ai akwai abubuwa na chakra na ƙofofi guda bakwai. To wannan an yi shi ne domin magance cututtukan da suke damun ƙofofin chakra da kuma samar wa kai nishaɗi da daidaiton ƙofofin jiki. Sannan ana samun buɗewar harkoki, sannan kuma ana samun yayewa daga baƙin ciki insha Allah. Abubuwa na ruhaniya za su ringa maka, kamar misali taya ka abubuwa kamar kyauta, shi ne kamar dai spiritual gift. To za ka samu tagomashi da ajiye wannan abun a ƙarƙashin ikonka insha Allahu Rabbi. Ana ajiye shi ne a gida, ana ajiye shi a ɗaki ko ofis ko cikin mota ko wurin ma'aikata da sauransu. Yana tabbatar da waraka a wajen insha Allahu Rabbi da nutsuwa da kwanciyar hankali. Na'am, sai kuma waɗannan da za ku gan su kamar baƙaƙen duwatsu. To shi kuma wannan wata dutse ce wacce Allah ya ba wa ƙarfin kare wasu abubuwa na sharri na sihiri da ake yi wa mutum a ɓoye insha Allahu Rabbi. Duk wani abu da za a je a yi maka shi a cikin dare ko a rana, da yardar Allah in dai ka ajiye shi a huruminka, muhallinka inda kake, to da yardar Allah wannan abun ko da ya zo saman gidanka zai shige ka, ko ya biyo ta ƙasa irin wanda ake wa binne, da yardar Allah wannan abun zai zuƙe mai ƙarfinsa ba tare da ma kai ka san me yake faruwa ba. Yana da kyau, yana da amfani ajiye shi a waje. Na'am, sai kuma wannan abun hannu ne da aka yi shi na ferus, munduwa ce ta ferus. Kowa ya gan shi ya san dai ferus da darajar shi da amfaninsa. To wannan dai cikin hukuncin Ubangiji yana sa ƙarfin iko, yana sa dafa'i, yana sa kwarjini, yana sa muhibba, sannan kuma da wahala ka ga baka gan shi a hannun manya ba saboda amfaninnikansa waɗanda wasu a ce za a zauna a yi. To wannan bidiyon ma gaskiya ya yi kaɗan a ce za a zauna a faɗi fa'idodinsa. Kawai dai a taƙaice za a ce ma dafa'i ne, yana kariya daga wani jifa da za a yi wa mutum, sannan yana ibɗali abin da yake jikinka ya fita, sannan kuma yana jalabi na buɗewar harkokin samu insha Allahu Rabbi. Na'am, sai kuma wannan dutsen dutse ne purple colour. To shi wannan dutse dai kamar yadda kuka gani a rubuce, to a taƙaice tunda ga shi a rubuce, abin da zan ce shi ne yana hana mutane masu fuska biyu iya cutar da mutum. Haƙiƙa yana kuma aiki sosai. Sannan kuma yana koran ma mugaye. Kuma misali ka yi shi kana da ‘ya'ya mata ka ajiye shi, ko ƙananun yara ka ajiye shi a cikin kayansu ma, da yardar Allah da amincewarsa, ko da wani yana son ya ɓata musu tarbiyya ko kuma ya ɓata musu tafiya ko kuma a cutar da su, da yardar Allah da amincewarsa Allah ba zai ba shi dama ba. Ga manya kuma insha Allahu Rabbi wannan dutsen yana ajiye a ƙarƙashin ikonka, to da yardar Allah da amincewarsa duk wani mai fuska biyu da sauri za ka gane shi, kuma cutarwarsa ba za ta yi tasiri ko kaɗan a tattare da kai ba. Allah ya sa mu dace. Sai kuma wannan dutsen da kuke gani. To wannan dutse yana da amfani sosai gaskiya, musamman ga tsofaffi da suka ga jiya suka ga yau, jiki ya gaji, wasu ma ciwon ƙafa, wasu ciwon jiki da dai sauransu makamantan waɗannan ciwuwwuka. To da yardar Allah za ka iya yi wa tsofaffi kyautar wannan dutse kawai a ajiye a makwancinsu, da yardar Allah za su samu ƙarfin jiki kuma za su rage jin gajiya da kuma yawan laulaye-laulaye na tsufa insha Allahu Rabbi, kuma za su samu cikakkiyar natsuwa, ba za ka ga suna irin wasu abubuwa sosai kaman yadda rayuwarsu take da irin ta yara ba. Da yardar Allah da amincewarsa za su kasance da ƙwarinsu, kuma insha Allahu Rabbi har su bar duniya ba za su rasa ido ba insha Allahu Rabbi, musamman in an sa shi tun kafin su rasa ido insha Allahu Rabbi. Yana da kyau, yana da amfani, ana ajiye tsofaffi, ana ajiye masu aikin ƙarfi, sannan ma mutum da ranshi da lafiyarshi yakan iya ajiyewa. Na'am, sai dutse na gaba, shi ma za ku gan shi blue ne, ana ajiye shi a ƙasan gadon yara ko kuma a ɗakin da suke kwana ko gefen gurin kwanciyarsu domin samar musu da natsuwa, kuma za su samu abubuwa na ruhaniya, abin da ya shafi faɗakarwa mai kyau ce za ta ringa shiga kunnensu, ba shirme-shirme da wasu yaran za ka ga ƙiriniyarsu tai yawa har ka ringa tunanin anya ko su kaɗai ne ko kuma su kaɗai suke wannan abun. To insha Allahu Rabbi arwahu ne za su kasance tattare da su ba shaiɗanu ba, kuma rayuwarsu za ka ga da wahala su ringa yawan ciwe-ciwe, yawan laulayi-laulayi insha Allahu Rabbi, kuma za su tashi da natsuwa da kamalar zuci insha Allahu Rabbi. Na'am, yawwa, sai kuma dutse na gaba, dutse ne na bakan gizo, maganin gobara, sannan kuma maganin abubuwa na baƙaƙen jinnu. Ana iya sa shi a gida, ana iya sa shi a ofis ko ma'aikata ko shago, ana iya sa shi a gona ko mota ko kuma dai wani gurin store haka dai, ko wajen ma'adana ko wajen ajiya ko restaurant, duk akan iya ajiye shi domin in yana waje Allah yakan taimakawa, Allah yana hana gobara tashi a wajen da yardar Allah da amincewarsa. Na'am, sai kuma wannan dutsen da za ku gan shi yana sheƙi kamar gold, gaskiya kuma ba gold ba ne amma dutse ne haka shi ma Allah ya yi shi. Ga masu son buɗe wani kasuwanci ko suke sha'awar kasuwanci, sana'a dai, ko su fara sana'a insha Allahu Rabbi, da masu harkar haƙar ma'adanai ko masu harkar ƴan canke, na'am, insha Allahu Rabbi za su ringa samun saƙonni daga ruhinsu, kuma ruhinsu zai ƙoƙarin haɗa su da mutanen alkhairi insha Allahu Rabbi. Za su samu karɓuwa a wajen mutane musamman akan harkokin da suke yi. In kuka shiga rana da shi za ku gan shi yana sheƙin gold, in kuma kuna inuwa za ku gan shi ya dawo yana sheƙi dai kamar tagulla, kamar azurfa. Haka wannan dutse yake. Na'am, sai kuma wannan dutse, dutse ne na ferus, amma kuma waɗannan wanda ake zuba shi a gida ne ko ƙarƙashin filo, ana ba ma waɗanda ba sa iya bacci, ana zuba musu shi a ƙarƙashin filo ko kuma a yayyanka shi a sa shi a zobe kamar yadda kuka sani, ko kuma a yi abin hannu da shi, duk ana yi. Sannan wannan zobe ana ajiye shi a haka. Idan ka ajiye shi a haka, kaɗan daga cikin amfaninsa shine domin haɓakar kasuwa, domin samun jama'a, domin kariya a gida ko inda kake sana'a, domin iya samun damar ƙwaƙwalwarka ta baka damar iya ƙirƙiro da abubuwa ka yi na ƙere-ƙere ko kuma na tsare-tsare da sauransu. Wannan dai yana da amfani gaskiya sosai sosai kamar yadda aka sani insha Allahu Rabbi. Na'am, sai wannan dutsen, dutse ne wanda ake ajiye shi a gida domin samun ko wani wajen aiki ko kuma gurin nema, domin samun kyauta daga mutane na musamman, ko ka san mutum ko baka san mutum ba, kawai ya ga ya dace ya maka kyauta insha Allahu Rabbi, ko ya miki. Sannan kuma a wannan dutsen yana janyo mutane a kan harkokin da kake, misali ko foundation ne da kai kake taimakawa mutane dai haka da sauransu. To da yardar Allah ka ajiye wannan dutsen, yana da kyau a gurin ajiya, yana zama kaman kayan ado na gida ko ɗaki haka. To ka ajiye shi, sannan da wahala ka kai wa mutum gayyata akan a taimaka ka ga ba a taimaka ba, in dai yana da sararin yi kuma yana da niyya insha Allah. To akan ya ba wani zai gwammace ya baka da yardar Allah da amincewarsa.
To insha Allahu Rabbi a nan za mu tsaya da bayanin duwatsun, ba za su ƙare ba, bayanin ba zai tsaya ba. Sai dai kuma insha Allahu Rabbi in Allah ya ƙara ba da aron lokaci a ƙara ɗiban wasu duwatsun da wasu abubuwan amfanin a ƙara magana a kansu. Dan Allah kar a manta da liking da subscribing da sharing ga 'yan uwa da abokanan arziki. Ina gaishe da kowa da kowa. Ma'assalam.